Sanyi ya tafi ta baba.
Ya tafi ya tafi wallahi Alhaji. Ba ni ne yanzu kusan mun haɗa ma Allah. Saboda ganin ku. Allah shi muku albarka.
Amin summa.
Allah shi albarka. A ban jin sanyi gaskiya saboda Allah. Allah shi muku albarka.
Amin summa.
Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin summa. Amin summa. Baba, ga kana ga kana kuka da hawaye a fuskarka. Kukan menene? Eh, baba, kukan menene haka?
Jin daɗi ne.
To ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, a shekaran jiya ya ga mun ɗora labarin wannan dattijo wanda yake fama da matsalar rashin lafiya da kuma matsala ta abincin da za su ci a gida ne, kasancewar dukkanin ɗiya ne mata ne, in ka ɗebe ɗaya daga cikinsu wanda kuma ko shi yana sana'a ce ta kusan ce ƙwadago, wanda ba abin da za a kai shi asibiti. Haka yasa an ka neme mu, mun ka zo mun ka mai bidiyo a cikin wannan gida nashi tare da shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato Human Rights Defenders, wanda bayan mun zo wannan gida nasa ya bayyana mana irin halin da yake ciki. Mun ɗauka mun aza muku a kafan mu ta Mai Biredi TV. Alhamdulillah, daga ɗora wannan labari mun samu al'umma da dama sun shigo domin tallafa masa, musamman a waɗannan kaya da muke gani, mutum guda ya ɗauki ɗawainiyar kai shi asibiti, wanda an kai shi asibitin FMC da ke nan garin Gusau, inda an kai mai gwaje-gwajen matsalolin da ke ci mai tuwo a ƙwarya, wanda alhamdulillah an yi gwaje-gwaje ɗin jiya, an tabbatar da cewa ba kwantar da shi za a yi ba, a ba shi gado, sai dai za a yi gwaje-gwaje ɗin, duk abin da result ya bayar to za a mai da shi asibiti a mai abin da ya dace. Dukkan su mutum guda ya ɗauki nauyin wannan aiki, kuma shi ya biya kuɗin wannan aiki gabaki ɗaya. Baya ga haka ya sau kayan abinci, ko in ce wani kuma daga cikinsu ya sau kayan abinci, kasancewar mutum biyu ne, guda ya sau kayan abinci, wani ɓangare na kayan abinci, guda kuma ya ɗauki nauyin aikin kuma ya sau wani ɓangare na kayan abinci. Waɗannan bayan Allah dukkaninsu sun nemi gada a bayyana sunansu. Abin da muka kama wannan bawan Allah shine, na farko dai akwai buhun masara ga yanan baya ne hannun hagu ne, buhun masara ne. Sannan sai na tsakiya akwai buhun gero, sannan nan gefe buhun shinkafa ce Thailand 'yar gwamnati, wadda kuma ta ƙarshen wurin kuɗi ya baya a sau mai. Shi kuma, sannan shi kuma guda shi ya sau nan ne shinkafa ce tiya 5, sai ƙasanta dawa ita kuma tiya 10. Akwai kwalin supageti da kuma man gyaɗa da manja, akwai maguna waɗanda ba a yada su a wannan wuri ba. Sannan haka akwai tiya 2 ta garin rogo, wanda wani bawan Allah shi kuma, shi wanda ya sau su shi daban yake. Duka dai abin da annan mutum biyu yi shi. Muna fatar Allah ya saka masu da alheri, Allah ya sa aljanna sakamakon wannan aiki da sun ka yi, kuma yanzu ya ɗauki nauyin wannan aiki gabaki ɗaya. Mai girma chairman.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Muna godiya ga mutanen duniya da na jihar Zamfara da na Najeriya da suke ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa kala-kala ta ƙarƙashin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da kuma Mai Biredi TV Online. Allah ya saka musu da alheri. Kwanan da muka fara wannan aiki a jihar Zamfara, mutanen jihar Zamfara ya kamata su gode ma samun ire-irenmu a cikin jihar Zamfara, wanda yake duk duniya tana alfahari da mu, wannan ƙungiya da kuma ainihin Mai Biredi TV. Farawa aikinmu mun taimaki mutum da irin wannan aiki ya hi mutum 40 cikin garin Gusau. Mun gina wasu gidaje, mun samu wasu abinci, mun samu wasu magani, mun kai wasu asibitota, mun samu wasu katifu na kwana, mun samu wasu kayan aure. Abinda mun kai cikin garin Gusau kusan ba mu iya lissafa shi. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara su ƙara muna ƙwarin gwiwa. Bisa ga haka muna godiya ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashen duniya Da suke ba da waɗannan gudunmoyi da waɗanda suke ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa aljanna firdaus ce makomarsu. Kuma mu kanmu a ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam, duk mai neman mu yana samun mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, ko kuma ta number wayar mu 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwoyin da ake kawa na alherai a jihar Zamfara. Allah ya saka mu duk mai don Allah, Allah zai biya shi, kuma Allah ya haɗa mu aljanna firdausi. Assalamu alaikum.
Baba, ga kana ga kana kuka da hawaye a huskarka. Kukan menene? Eh, baba, kukan menene haka?
Jin daɗi ne.
To baba, da ina da ina an haka ka?
Ba a kai ni ko ina ba.
A'a, lokacin da an ka ɗauke ka daga nan zuwa asibiti.
Ban san ko ina ba in ban da asibiti da aka kai ni.
Da mi da mi an kai maka?
Komai an yi mini.
An auna ka ko?
An auna ni.
An kai ka ga injin muka?
An kai ni ga injin ko na gani ko ina.
An sassaka ko?
Mm.
To baba, mutane waɗannan ma ga aikin mutum biyu ne. Guda ɗauki nauyin aikin da kayan abinci, kuma guda sau kayan abincin.
Allah shi musu albarka.
Amin summa amin.
Allah shi musu albarka. Allah sa a gama lafiya.
Kuma baba, wanda ya ɗauki nauyin aikin ya ce zai ci gaba da ɗauka insha Allah har lokacin da ka samu lahiya.
Allah shi yadda.
Insha Allah kuma ana tunanin yau result ɗinka zai hito, duk abin da annan ne za a mai da kai asibiti a ci gaba da kula da kai.
To na gode. Allah shi albarka. Allah shi albarka.